أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية مباركة، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya kawo mu wannan lokaci mai albarka tsakanin maghrib zuwa isha, inda muke karatu abin da ya shafar ainihin Ramadan, saboda kusantuwan azumin watan Ramadan. Jiya mun tsaya a ƙarshen ababen da malami mana magana akan shuruɗus sihha da kuma ainihin shuruɗul wajib, sharuɗoɗin da suka zama in sun samu akan mutum ya zama to wajibi kenan ya azumin watan Ramadan. Idan ya zama mutum wajibi azumin watan Ramadan, akwai kuma waɗansu sharaɗoɗi da sai sun cika sannan azumin ka zai zama ya inganta. Idan ya zanto babu su, to azumin ka ba zai inganta ba. Malam ya kora mu wayannan shurut ɗin gaba ɗaya. Babin nan kwana shine babin ganin wata da yarda ake ganin wata. Malam ya mana bayanin yarda ainihin azumin watan Ramadan yake shiga, ya ce fa'idoji guda uku ne. Na farko dai a ga jinjirin wata. Muka ce akwai bambanci tsakanin alhilal da kuma abin da ake kira da suna ash-shahr. Na biyu malam ya ce mana shahadatu ala ru'yatil hilal fi Ramadan, ya zama kana rayi kuma kana cikin gari, labari ya ishe ka cewa an ga wata, yanzu ainihin azumin watan Ramadan ya zama wajibi akan mutum. Na uku malam yake cewa shine ikmali iddati shahri sha'ban 30 yawman. Daga ranar da ainihin wato a Sha'ban ya cika kwana 30, to ba sai an yi kidaya ba. Muka fitar da waɗansu masail da malamai suka tattauna cewa shi watan Allah da ke sama, manzon Allah ya ce asalinsa guda 29 ne, kwana 29 yake. In kaga ya cika 30, to wani kaddara ne daga cikin ainihin kaddarawar Allah madaukin sarki, ya ga dama ya sanya ainihin ya koyu, da haka nan ba za ku gan shi ba. Mu muka ce malamai da suke magana akan abin da ya shafa ganin wata suka ce duk lokacin da aka samu ainihin wata ya kwana 30 so biyu a jere, to cikon na uku zai zama kwana nawa ne? 29. Kuma duk sanda ya 29 so biyu, a cikon na ainihin uku zai zama kwana 30 ne. Amma fa lalle yana iya zama yi 29 yi 30 ya 29 yi 30, amma duk sanda aka samu ɗayan biyu ya yi so biyu, to cikon na uku zai zama babu shakka ainihin wato zai cika 30, ko kuma zai wayi gari ya zanto ainihin wato kwana 29. Malam ya ce mana tanzimar ru'ya lil hilal, dole ne ya zanto kowane mutane, kowace al'umma ko kowace gwamnati wajibi ne ta waye gari tana da tsari wanda take da shi wajen ainihin tabbatar da ainihin menene, tabbatar da ainihin wato tsayuwan wata. Malamai sun ce wannan abin dole ne, wajibi ne a samu wanda su aka dora ma alhakin kulawa da wata, su je su duba idan watan ya tsaya, idan kuma ya tsaya su fa mutane labari. Wato ba aiki ba ne na dukkanin al'umma gaba da. Malamai suka ce lalle ganin wata laysa bidalilan an tahrir halala min al'umumi, ba kowa ba ne sai ya je ya ga wata. A'a, abin da shari'a ta bayar shine shugabanni su tsara cewa ga wata al'umma ko ga wata ƙungiya ko ga wani kwamiti da aka samar, wannan kwamitin an samar da su ne, su ne masu alhakin su je su duba wata. An gane ko? Shin watan ya cika kwana 30 ko bai cika kwana 30 ba? Wa yakunu tara'i lil hilali dauriyan kullu shahrin. Kuma wannan ainihin wato mutanen da za a nazamta idan to kowane wata suna zuwa suna duba wata, ba sai ne na Ramadan ba kadai, a'a, dukkanin watannin guda 12 su waye gari suna zuwa suna duba. Allah madaukin sarki ka saka ma sarkin musulmi da alkhairi. Akwai kwamiti na musamman da aka samar akan haka, kuma da suka waye gari ba su zanto yan ƙauye ba, su ma suka zamanantar da abin. Zamanantar da abu da nake nufi shine idan sun je sun gani, kwamitin suna sanar da duniya.
Za su faɗi a kafafen watsa labarai cewa yau kaza ga watan kaza. Sannan na biyu kuma sukan watsa ainihin social media, suna da ainihin Twitter handle, suna da Instagram handle, suna da Facebook page, suna da dukkanin wayannan ababen da suke sanarwa domin al'umma su fahimci wannan. To idan suka gani suka sanar, ya wadatar. Da haka nan ka sama kana cikin wayanda ainihin aka sanar cewa lalle hakika an ga wata. Malai ce wa hadha al'amalu la ba'sa bihi, malaman musulunci suka ce babu laifi wannan aikin, li'annahu tanzimun lima huwa qa'imun, domin tsari ne ga abin da ya zama dole sai an samar da shi. Wa la'anna fi istifadatu min at-taqiyyah al-hadithiyya. Malai ya ce wannan abu ne da aka samar da mafita, aka samu sauƙi saboda samun zamani da aka waye gari aka sance shi. Wallati tudahu ar-ru'ya an tariq al-manazara al-mu'adda li mutabi'ati al-kawakib wal ajram al-falkiyya. Malai ce kuma wa'annan ƙungiyar zaka samu wanda aka tsara su dan ganin wuta suna bin hanyoyi ne irin wanda shari'a ta bayar na hanyar kidaya, cewa ya kidan ya yau 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, har zuwa ainihin wato wata ya kai ƙarshe. Da kuma hanyar ilimin falaki, shine menene? Ilimi na ainihin geography, malaman archaeologists. Babu laifi ana yi amfani da ilimin archaeology wajen ganin wata, duk da malaman mazahib sun yi saɓani, shin za a iya amfani da ilimin falaki? Kasan da yawa mun ɗauka cewa akwai wani program da na san gidan Liberty suna yi kullum da safe, za a gayyaci wani malami wanda yake yana da ilimin falaki. Idan ya zo sai ya riƙa fannin ainihin waɗansu ilmomi na falaki, amma ba mu cika mai da hankali ba akai. Abu ne wanda yake da alaka da addini shi ilimin falaki. Kawai akan karkatar da shi ne zuwa wani abu, wani lokaci a yi wani barna da shi, amma ilimi ne addinance shi ilimin falakin. Da haka nan ana buƙatar a samu a cikin ku akwai wanda suka ganance akan wannan ilimin na archaeology. An gane maganar ko? Ilimi na sanin ainihin wato safiyar taurari da yadda taurari suke kasancewa, da yadda rana za ta faɗi, da yadda ake sa ran cewa yaya wata zai taso, ya wata zai faɗi, zai ɓoye ko ba zai ɓoye ba, zai kwana 30 ko zai kwana 29. Wannan addini ya yarda shi a yi wannan karatun. Da haka shi sa malami suke cewa ana gane tsayuwar wata ne ko su wa'innan mutanen da za su waye gare su duba wata, to an ba su dama suna yin amfani da wannan abin guda biyu, ko ta hanyar kidaya ko kuma ilimin falakin ya taimaka musu. Domin akwai wurin da ma za a waye gari da ilimin falakin za a yi amfani ba da kidayan ba. Akwai kuma inda za a waye gari gashi an yi kidayan, amma ilimin falakin shi zai taimaka dan a tabbatar da cewa watan ya tsaya ko kuma watan bai tsaya ba. Mun gane magana? Kaga shi yana da kyawu kenan da safe shi wannan malamin da yake karatun ilimin falakin nan mu riƙa sauraro har mu fahimci waɗansu ababe abin da ya shafa kan ilimin falakin, don yana da alaƙa da addini. Allah madaukin sarki ya mana jagora. Malam ya ce Bin Baz cikin littafin sa yana faɗi yake cewa amma al'alatu, amma wa'annan na'urar nan da ake amfani da shi, telescope da ake amfani da su, fa zahiru al'adillatu shar'iyya, malam ya ce adamu takalifin nasu biha, a zahirin shari'a na musulunci ba a yarda a dogara da shi 100% ba. An gane ko? Bal takfi ru'yatul ayn, in an gani da ido ya wadatar. Lakin law tala al ilalu biha wa tazama bi annahu ra'u bi wasitatiha, idan ko da za a waye gari a ce an ga watan kuma ta hanyar wannan telescope din, Bin Baz yake bayar da fatawa san da yake rayi, ya ce za a gan shi ta wannan telescope din ba da ghurubi shamsi, bayan ko da rana ta faɗi ne, amma wanda ya gani an yadda muslimun, musulmi ne adalan kuma adali ne. Yanzu duk wanda muka dora ma wannan aikin na ganin wata musulmai ne adalai ne, mun yarda da imanin su, da haka nan muka dora musu aikin. To ya ce fala a'lamu mani'an min al'amali bi ru'yatihi, idan ya zama haka to babu wani dalili a shari'a da mutum zai kawo ya ce ba za a yi aiki da ganin wannan watan ba idan an gansa da shi. An gane maganar ko? To kaya kenan yanzu muna da hanyoyi guda uku, ta hanyar kidaya, da kuma ta hanyar menene ilimin falaki, da kuma hanyar menene gani ta hanyar wannan na'urar da yake iya gani. Malai ya ce babu wani dalili da za a ce ba za a yi amfani da shi ba, li'annaha min ru'yatil ayn, domin shi ma wani abu ne da ake da ida ake ganin sa, domin na'urar sai an haska da ida sannan a yi ta dubawa har a gani ko. La min al hisab, malai ya ce ba wai abu ba ne kawai na lissafi, ba wani abu ne wanda za a ce an buga lissafi shikenan an gani, a abu ne wanda ido zai gani. Da haka nan ana iya me kenan? Ana iya ganin wata ta hanyoyi guda nawa? Ta hanyoyi guda uku. Amma malami suka ce wanda yafi ƙarfi shine a gansa ido da ido. Idan an gani ido da ido, ilimin falaki yana iya taimakawa. Wani lokaci kuma ilimin falakin yana iya bayar da wannan karatun, domin wancan karatun da muka bayar cewa watan sama yana yin kwana 29 tara so biyu, sannan idan yayi 29 so biyu, lallai na uku sai yayi kwana nawa? 30. Wannan daga cikin ilimin masu ilimin falaki ne suka tabbatar da wannan abun. Da haka na ashe kaga yana taimakawa kenan wajen tabbatar da abin da shari'a ta zo da shi. Sai malai ya ce man tablighur ru'ya, to idan an ga watan nan ta hanyoyin nan guda uku, Ko ta hanyar gani, ko ta hanyar ainihin ilimin falaki, ko kuma ta hanyar kidaya, ko ta hanyar gani, ko ta hanyar ilimin falaki, ko kuma ta hanyar amfani da telescope, wanda an yarda da wanda aka ba amanar wannan abun, kuma an yarda da musuluncin sa, an yarda da adalarsa, za a iya karɓa. To idan ya gani, yaushe ne ya kamata ainihin wato sanar cewa an ga wata? Malai ce idan tabbata ru'yal hilali, in dai wata ya tabbata na gani, ko na shiga Ramadana ko na fita Ramadana, fa innahu yajibu i'lamin nasi li ada'i sawmi. To wajibi ne a sanar da mutane cewa an ga wata, awul iftar, ko kuma an ga ainihin wata na ainihin wato buɗe baki wanda za a je a sallan idi. Malam ya ce sai dai abin da aka yi, malamai sun dan yi samu ne, wa huwal ma'lum bihi fil bilad al islamiyya haliyan. A malamai suka ce za a sanar da wannan abin ne kafin sallar asuba. Shi ne mai kenan, lalle a tabbatar da cewa mutane sun san an ga watan Ramadana kafin sallar asuba, ko da ku bai wuce da ainihin mai ba, bai wuce da daƙiƙa ɗaya ba idan mutum ya gani. Saboda menene? Saboda ainihin tabyidin niyya, dan mutum ya kwana da niyya. Malai ce waqtul ikhbaru bil hilal, lokacin da ya kamata a ba da labari, ya ƙuna al ikhbaru bi ru'yatil hilal Ramadan qabla fajr al yawm al awwal, shine kafin rana na farko, kafin yinin farko alfijir yake to ana so a gaya wa mutane cewa lalle hakika an ga me, an ga ainihin wato an ga watan Ramadana, da haka nan gobe Ramadana ne, sai a waye gari sai a ɗauki azumin watan Ramadana. Domin azumin watan Ramadana abu ne wanda yake wajibi, domin manzo Allah sallama hakan ya faru da ainihin me ya faru da mutane, cewa ainihin abin da ya safarkar azumin Ashura da muka yi magana. Manzo Allah sallama ya ce mutane su waye gari su yi azumi, wanda bai buɗe baki, wanda bai ci abinci ba ya ci gaba da yin azumin sa, wanda kuma ya ci abinci ya kame daga cin abinci ya jira har sai rana ta faɗi, washe gari sai waye gari sai ya kama azumi. Dan haka nan sai ya yi bincike na musamman, an tabbatar da wanda ya ga watan nan lalle ya ga wata, kuma mutumin kirki ne, bawan Allah ne, sannan sai a sanar da mutane cewa an ga wata. Baka da dalilin da zaka ce sai ka ga wata da idanka. Dalilin da kake da shi shine an ga wata, shine kawai dalilin ka. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisin Ashura wanda ainihin manzon Allah sun waye gari ba sa azumi, waɗansu ba su karya ba, har labari ya zo ya ishe manzon Allah cewa jiya an ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda an ga wata jiya, wanda ya ainihin fara cin abinci ku ce mar ya kame, wanda kuma ainihin bai fara cin abinci ba ku ce mar kar ya ci komai, yau ɗin nan ranan Ashura ne. Domin mutane sun yi bata wajen kidaya, sai wayanda suka tabbatar da kidayan daidai suka zo suka gaya manzon Allah. Da haka ne sai malami suka cewa ana amfani da wannan ainihin wato ka'idar da manzon Allah ya karantar akan azumin Ashura, ana amfani da shi a cikin watan azumin Ramadana. To yaushe ne rana ke farawa? Domin akwai bambanci, wani yana ganin cewa ai gobe za ta shiga ne daga ƙarfe 12, haka gidan yake ko? To amma banda na azumin watan Ramadana, daga yaushe ake fara azumin watan Ramadana? Ana fara azumin watan Ramadana ne a ranan da ainihin wato rana na farko, shine an ga wata yau da magariba. Da haka nan ba za a ɗauki azumi ba sai gobe bayan sallar asuba, shine ana ɗaukar niyya kafin sallar asuba. Da zaran alfijir ya keto to lokacin azumi yayi, daga lokacin mutum zai kame bakinsa har zuwa lokacin da ainihin rana za ta faɗi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya karanta, kuma haka ayan Alqur'ani ta ce wa kulu ku ci, washrabu ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai bakin zare ko sai farin zare ya bayyana daga cikin bakin zare, bi ma'ana sai hasken alfijir ya fito daga cikin duhun dare, yanzu alfijir ya keto kenan. To daga nan wurin sai ku kame bakin ku, ba za ku ƙara cin komai ba. Thumma atimmu siyam ila al-layl, sannan sai ku kame bakin ku, ku cika azumin ku har zuwa bakin ainihin gaban dare, shine zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Haka na hadisan Amr ibn Abdul Barr ya ce wan nahar alladhi yajibu siyamuhu min tulu'il fajr, ranan da ya kamata ya zama wajibi mutum ya azumi shine daga lokacin da alfijir yake to ila ghurubi shams, zuwa lokacin da rana ta faɗi. Ala hadha ijma'i ulama'ul muslimin, wannan shine abin da ijma'in malamai na duk duniya suka tafa akan cewa ana yin azumi. Sai dai banda Rafidawa, su Rafidawa ba sa buɗe baki sai dare yayi, har sai shafaƙin nan ya ɓace gaba ɗaya, har sai an kai zuwa bayan sallar isha'i. Rafidawa sannan suke yin me? Sannan suke yin buɗe baki, ba sa ainihin yin buɗe baki idan an kira sallar magriba. Da haka nan amma dai lokacin azumi shine daga fitowar alfijiri zuwa ainihin wato ghurubi shams, zuwa lokacin da rana ainihin wato za ta faɗo. Thumma yabahu al-aklu wash-sharbu wal jima'i ba'da ghurubi shams, daga lokacin da ci da sha duk ya halatta ga mutane su yi wannan ababen. A farkon musulunci da aka wajabta mutane azumin watan Ramadan, idan mutum ya sha ruwa to akwai ka'ida guda ɗaya ko guda biyu. Idan aka sha ruwa kai buɗe baki, in ka kuskura saboda gajiya a farkon musulunci, ko da a cikin masallaci ne kuwa kana zaune kana lazumi, kafin ka tashi gida ka je ka ci abinci, amma ka riga ka ɗan sha ruwa ko ka ɗan ci abinci, Ka bari bacci ya kama ka a cikin masallaci ka yi bacci, idan ka farka ba ka ba ƙara cin wani abu sai magariba na gaba. Haka yake farkon musulunci. Da haka nan wani ruwayar kuma aka ce a'a, ba ka ba in aka yi sallan isha'i a unguwarku baka ci komai ba, to daga lokacin za ka kame bakinka. A farkon musulunci wayannan su ne ka'idojin guda biyu: dole ka ci ka sha kafin a yi sallan isha'i, ko kuma dole ka ci ka sha kafin ka kwanta ka yi bacci. To wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi, sai an riƙe hannunsa hakan nan, sai an riƙe nan, an riƙe nan, da ƙyar yake tsayawa yi sallah. Saboda a ranar farko da aka yi azumi ya gama ainihin cin buɗe baki, ɗan uwa ne wanda sai ya je yayo kwadugo, shi sahabin sai ya je yayo itace. Idan ya itace ya dawo, shi ne zai samu abin da zai yi buɗe baki da shi. Ya je yayo itace ya dawo, sai da ya dawo gab da magariba, an kira sallah an sha ruwa, ya sai da itacen ya siyo abin da za a dafa abinci da shi. Matar tasa ta yi daren tuwo, kafin ta gama daren, kafin ta gama abinci, ya ce bari ya kishin gide jira ta. Kawai tana zuwa sai ta tarar da shi ya yi bacci mai nauyi. Kaga babu magana ya ci abinci kenan sai gobe da magariba. Washe gare matarsa da iya ƴaƴayen sun ci abinci da komai da komai. Washe gare ya ƙara fita ya je itace, ya dawo itacen ya ƙara zuwa saboda gajiya, ga gajiyan jiya, ga gajiya yau, gashi ya yi azumi jiya, gashi ya yi azumi yau. Jiya kawai abin da ya samu ya buɗe baki, ɗan ruwa ya samu ya sha da ɗan dabino, bai samu ya ci abinci yadda zai samu ƙwarin jiki ba. Nan ma yana jiran ta gama dafa abinci, ya ƙara rafkewa ya bacci. Ba daman ya ci abinci kenan. Zai yi azumin kwana nawa kenan? Kwana 3 a jere, sai dai ɗan ruwa da yake sha. Manzala ya ga ana rirrike shi hakan nan, ce me ya faru? Aka ce ya Rasulullahi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Manzala sallallahu alaihi ya tausaya masa. Kawai sai ga aya ta sauko na Alqur'ani: uhilla lakum laylatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Sai Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa ma al'umma. Sai aka ce yanzu daga ainihin faduwar rana, maghrib kenan, har zuwa ketowar alfijir, duk sanda kaga dama ka ci abinci, ko ka yi bacci ko baka yi bacci ba, ko ka farka ko baka farka ba, in dai cikin daren nan kana nan, kowane lokaci an baka dama ka ci abinci, kuma kowane lokaci an baka dama kana iya saduwa da matarka. Amma a farkon musulunci in dai kai bacci shikenan, ko aka riga aka isha shikenan, ba za ka sadu da matarka ba, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba. To da ban yayi tsanani, sai Allah madaukakin sarki ya khaffafa ma al'umma. Wannan ba sauƙi ba ne ba? Kaga shi wancan sahabin a dalilin sa mun samu sauƙi ko ba mu samu sauƙi ba? To sai malamai suke cewa shin ya zama wajibi ne sai mun jira alƙali, ko sai mun jira sarkin musulmi, ko sai mun jira hukuma ta sanar da cewa an ga wata, ko ba wajibi ba ne a addinance? Shin wajibi ne ko ba wajibi ba? ذهب الجمهور الى انه لا يستطيع الحكم الحاكم. Malamai suka ce a ce wai shine kawai zai zo yanke mana hukuncin cewa mai azumi ko kar mai azumi, suka ce shari'a bata ce dole ba wajen tabbatuwar cewa a wata ya tsaya ko wata bai tsaya ba. Sai dai Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa ila annahu la budda fi tahqiqil hilali, ba kawai kowa ba ne zai waye gare sai kawai a yanke shawari tunda ana ta rumors cewa an ga wata, an ga wata, shi kenan mu ɗauki azumi gobe. Imamu Shafi'i ya ce shari'a bata yadda da haka ba, shari'a tana buƙatar sai an tabbatar. To waye zai tabbatar? Hukuma ce ko? Da haka nan sarkin musulmi shi zai tabbatar. An gane magana? Imamu Shafi'i ya ce sai ana buƙatar tabbatarwa wa wujubus sawmi, wannan shine zai wajabta azumi. An yi hukuma bi hakim, waye zai hukunta wannan abin? Mai yanke shari'a, mai yanke doka. Wa aka dora ma wannan aikin a duniyar Najeriya? Sarkin musulmi. Kowace ƙasa akwai wanda da shi ake jira ya faɗi magana, shi kuma sai ya tabbatar da cewa wata ya tsaya, sannan sai waye gare ya bayar da labari. Ashe kenan kaga kenan hukuma tana da abin da za ta faɗa wajen cewa a fara azumi ko kuma azumi ya ƙare. Wannan yana daga cikin saba ma shari'ar musulunci. Har sai ga mutum yana tankawa wai shi malami ne, shi ba zai bi zancen sarkin musulmi ba. To sai wanda zance zaka bi bayan shari'a tana buƙatar ta haƙiƙa tabbatarwa? Kai ne za ka tabbatar ko hukuma ce za ta tabbatar? Idan aka ce za a bar ma kowa ya tabbatar, shi kenan kaga abu ya lalace ko? Da haka nan akwai hukuma da shari'a da gwamnati ta sa. Yana daga hukuma ma kamata yayi in aka ganka baka azumi bayan sarkin musulmi ya tabbatar, kamata yayi a kama kai ma ladabi. Wannan shine abin da shari'a ma ta ba ainihin wato ta ba da doka, domin ka saba ma me? Ka saba ma al'umma, ka saba ma hadisan manzon Allah. Sumu yawma yasumun nasu, ko ya azumi ran da mutane suke azumi, haka manzon Allah ya ce. Mutane na azumi baka azumi, kaga saba ma umarnin manzon Allah ne. Da haka nan malami suka ce arrajih, zance mafi rinjaye, Bi anna thubutu wujubu sawmi aw al-fitrati ala an-nas yatarattabu ala al-hukm al-hakim. Lalle buɗe baki ko da yin azumi, abinda shine yafi zama mafi rinjaye a cikin duniyar musulunci shine a waye gari mai hukunci yayi hukunci akan wannan abu, shine a samu wanda shine aka ba shi dama ne sanar da mutane cewa an azumin watan Ramadana ya kama ko kuma azumin watan Ramadana ya kare. Muna sauraro daga bakin ainihin hukuma. Da haka nan maganar yi ma sarkin musulmi tawaye, ba sarkin musulman kake ma tawaye ba, shari'a kake ma tawaye. Allah madaukin sarki ya sa mu gane, domin shi zai sanar cewa gashi an gani ko kuma ba a gani ba. Malai ce wali anna nasu, don mutane takhtalifu min haythu al-kathrah, mutane suna da saɓani saboda yawan mu, ba'athu yas'abu ilamuhum bisawmi, yana da wahala idan ba ta hanyar hukumance ba a iya sanar da mutane cewa an ga azumin watan Ramadana ko kuma an ga ainihin wato azumin ainihin wato Shawwal. Yana da wahala a samu haka, sai ta hanyar gwamnati shine yake da saurin da za a sanar da hukuma, yake da saurin da cewa kowa zai gani. To malam sai ya ce akwai wata matsala guda da abin da shafar ka ganin wata, wujubu sawma ala biladil muslimin bi ru'yati biladin minhum. Ka sai har yanzu muna nan da wannan sabanin, mun kasa tsayawa mu tabbatar da wannan lamarin. Shine shin yaya matsalar take ne ganin watan wani gari da ganin watan wani gari? A lokacin da kafin a yi mana mulkin mallaka, a waye gari a sa ainihin akwai boundary, shine an yi mana iyaka. Muna iya bambance kanmu da mutanen Niger, muna iya bambance kanmu da mutanen ainihin a Chad, muna iya bambance kanmu da mutanen ainihin Kamaru. Kafin ai wannan abin, idan an zo ana maganar musulman Afirka babu bambanci, duk musulman Afirka yake ɗauka. Haka ne? Yanzu wani abu ne kawai ya taso aka zo aka ba mu boundary. To sai malam yana so ya tattauna akan wannan matsala. Shin zamanin manzon Allah da zamanin sahabbai, shin akwai wani abu mai kama da haka yana faruwa? Yaya lamarin yake? Shin za mu iya yin azumi idan mutanen Ghana suka ga wata? Za mu yi azumi idan mutanen Niger suka ga wata? Za mu yi azumi idan mutanen Saudi Arabia suka ga wata? Za mu yi azumi idan mutanen Chechnya suka ga wata? Za mu yi azumi idan mutanen Australia suka ga wata? Kaga waɗansu mun saba kwantanan tare da su ko waɗansu kuma muna kwantanan ɗaya tare da su. Malam ya ce yaya matsalar take? Ikhtalafa al-fuqaha, malaman fiqh sun yi saɓani fa kuma sawmin a qadar biladi al-islamiyya, wajen yin azumin garuruwa biranen musulunci, birnin Najeriya, birnin Ghana da birnin kaza. Idan tammar ru'ya, idan ainihin an ga wata, bi qutrin minha, da wani daga cikin ɓangare. Niger sun gani, Najeriya ba su gani ba. Najeriya sun gani, Ghana ba su gani ba. Najeriya sun gani, Burkina Faso ba su gani ba. Amma kila Egypt sun gani, Saudi Arabia sun gani, wani ɓangare daga cikin Asia sun gani, wani ɓangare daga cikin Europe sun gani, wani ɓangare daga cikin Latin America sun gani. Wasu suka gani daga ciki, ba duka ba, amma a kowane continent mukaddara akwai ƙasa guda ɗaya da ta gani cewa ta ga ainihin wata. Yaya lamarin yake? Malam ya ce fa zahabal jamhur, jamhurin malamai, malaman mazahib guda huɗu su ne wanda muka shahara ko, amma mazhaba malaman da suke da ƙarfi a wajen fiqh kusan malamai guda 10 ne. Amma wanda suka fi kowanne ƙarfi a ciki, wanda suka shahara kuma da zancen su ake magana, su ne guda huɗu: Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa da kuma Ahmad bin Hanbali. To duk in an zo za a yi magana, za a duba ga wayannan guda huɗu menene fahimtar su. Sai malam ya ce da Hanafi da Maliki da Hanbali sun tafi cewa menene fi sahihi indahum, zance mafi rinja a wajen su, annar ru'ya fi baladin, a ga watan Ramadana a wani gari, tujatu sawma ala biladil islamiyya, ya shafi dukkanin wata ƙasa na musulunci, kowa ya ɗauki azumi, baka da wani dalili. Hanabila ko Hanafiya, ka duba littafin Hanafiya, littafi mai suna Ibn al-Abidina, wa shine na Ibn al-Abidina, sunan littafin Rasailu Ibn al-Abidina, da kuma littafin Fatawal Hindiya. Dukkanin wayannan littafai ne ainihin na mazhabar Hanafiya, sun tafi akan cewa duk garin da aka ga wata, to duk sauran garuruwan musulunci wajibi ne su ɗauki azumi, da labari ya ishe su. Idan an ga wata a Saudi Arabia, yana ishe ko bai ishe mu? Yanzu ya zama wajibi, ba sai mun gani ba a Najeriya. Wannan shine mazhabar ainihin Hanafiya. Haka nan ma Imam Malik a wani littafi cikin littafinsa mai suna Muwahibul Jalili da kuma littafinsa mai suna Bidayatul Mujtahid, shine mafi girman littafin da ake tinkaho da shi a Malikiya a Najeriya. Bidayatul Mujtahid, littafin Bidaya, mafi tsadan littafi a Malikiya wanda ake dogaro da shi.
Yadda ake alƙalai duk in za su yi hukunci a kotu, za ka samu alƙali da Bidaya yake amfani, Bidayatul Mujtahid yake amfani da shi, ba Muwatta Imam Malik ba, ba al-Istizkar ba, duk ba wayannan littafan ba na malikanci. Ya fi dogaro da Bidayatul Mujtahid, domin alƙali ma idan zai yake hukunci, in ka ce mai ga abin da aka faɗi cikin Bidaya na Mujtahid na mazhabar Imam Malik, domin mazhabar Imam Malik muke bi anan, za a ɗauki zancen. To a cikin ainihin littafin Al-Bidayatul Mujtahid, mujallali na farko, shafi na 287, wannan shine abin da ainihin malikanci ya tabbatar da shi, cewa in wani gari sun gani, to duk sauran garuruwa za su ɗauka. Amma sai ka ji mutum yana maka barazanar shi ba maliki ne, sai a ɗauki azumin kuma ba tare da shi an ɗauka ba, wai sai ya ce bai yarda ganin ainihin mutanen Najeriya ba, bai yarda ganin mutanen. To Ghana sun gani, muna kusa da Ghana ko ba mu kusa da Ghana? Chad sun gani, kamar sun gani, duk wanda suka zagaye mu, Benin Republic duk sun gani, Saudi Arabia sun gani. Duk baka yarda masu imanin Saudi Arabia ba? Kaga ya zama wajibi kenan ka ɗauka ko? Wal Hanabila, da kuma ainihin Hanabila, cikin littafin Hashiyatul Rauda al Murabba'a ala Zadil Mustaqni, cikin sharhin Zadil Mustaqni, mujalladi na 3, shafi na 300 da ainihin 47, da Dab'atu Sadisa, bugu na shida, wanda an buga shi ne nan kusa kusa. Shi wannan ɗabakin an buga shi ne nan kusa kusa, 1414 aka gina shi, lokacin hijirar manzon Allah tana da shekara 1414, ba nan nan kusa ba kenan. Mala yace wannan shine zance mafi rinjaye. Wala ibrata bi ikhtilafil mudali'a. Mala yace babu ruwan mu da kallon yadda ranar su ke tasowa ko da ranar su ke faɗi. Ba dai sunan ku musulmai ba? Babu ruwan mu da kallon yadda rana ke tasowa da yadda rana ke faɗi. Muka ce dama waɗansu daga cikin malaman fiqh sun bambanta, shin kuna gabashin mutanen nan ne ko ku kuna yammacin mutanen? Shine suka kawo waɗansu menene, suka kawo waɗansu maganganu cewa idan mutanen da suke gabashin ku suka fara ganin ainihin wata, ku da kuke ainihin yammacin su, misali Saudi Arabia ta gani kenan, an gane ko? Moto yanzu za mu yi aiki da ganin Saudi Arabia, amma sai Saudi Arabia ba su gani ba, ba suna gabashi ba, domin ai sai rana ya fara faɗi a wajen su kafin rana ya faɗi a wajen mu ko? Sai mu rana ya zo ya faɗi a wajen mu, sai mu muka ga wata, sai suka ce mutanen Saudi Arabia ba za su yi sallah ba, za su ɗauki azumin watan Ramadana ba, domin ainihin su lokacin su ya riga ya wuce, mu ne muka gani. Malaman fiqh da Hanabila da Hanafiya da Malikiya suka ce ba ruwansu da wannan abu, ba dai mun gani ba, to yanzu ya samu Saudi Arabia su ma su ɗauka. Shi ka kenan babu tashin hankali. Da zarar an ce maka Saudi Arabia sun ga wata, dan uwa musulmi ka kwanta bacci da niyan gobe za ka yi azumin watan Ramadan. Shine abin da shari'a ta ce. Ba mu da wani dalili da za mu saba musu. An gane ko? Mala yace me dalilin su da ya faɗi wannan magana? Wa dalika da hadisi Abi Hurairah, yace dalili hadisin Abu Hurairah. Qala annabi, manzon Allah yace sumu li ru'yatihi, bai ce garin ku ba, ku yi azumi idan an ga wata kawai yace. Kaga bai bambance gari ba ko? Sumu li ru'yati, ku yi azumi idan an gani, wa aftiru li ru'yati, in an ce an gani ku ajiye azumi, shikenan khalas. Ko ba a garin ku aka gani ba, azumi ya kama ku. Hadisin Abu Hurairah hadisi ne wanda yake Bukhari ya fidda hadisin, kitabus sawm, babu qaulin nabi idza ra'aytum, idan kun ga azumin watan Ramadana. Haka nan Muslim ma ya rawaito hadisin, babin da ya kulla babu wujubu sawm Ramadana li ru'yatil hilali wal fitratu li ru'yati, babin da ya karantar da cewa dole ne kai azumi idan an ga azumin watan Ramadana, dole ka sha ruwa idan an ga menene, idan an ga ainihin wato azumin watan Ramadana. Wallahi yana da, na taɓa yin magana tun can baya, ce wallahi dole ne hukuma ta shigo ciki ta yi tsaye wajen gudanar da lamarin musuluncin nan. Na san akwai shekaran da aka yi sallan idi uku aka yi. Waɗansu suka yi sallan idi a ranar farko, waɗansu suka yi sallan idi a rana na biyu, waɗansu suka yi sallan idi a rana na uku. Wai dalilin su shine ba su ɗauki azumi tare da sauran mutane ba. Kuma a lokacin nan zaka samu su ne suka zama shazi, kusan duk sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya sun yi ainihin sallah ne a ranar farko. Ba wai dan sun yi 30 ba fa, a'a, su ma 29 suka yi. Waɗansu sai da muka kwana ɗaya sannan suka ɗauki azumi, waɗansu sai da muka yi azumi na biyu sannan muka ɗauki na uku tare da su. Da haka nan muka saba a wannan rana. Ba a idi bane bayan wannan, a'a, za mu zo mu tattauna wannan matsala. An ga watan Shawwal, duk muka farka da azumi, ba mu san an ga watan Shawwal ba, labari bai ishe mu ba, har sai bayan azahar sai aka ce mana ai an ga watan Shawwal. Har mun kai azahar, ai an ga watan Shawwal. Yanzu ya matsalar take? Kowa sai ya buɗe bakinsa, kowa zai ci abinci a daidai lokacin. To ya sallan idi ba? Sai washe gari mai sallan idi. Gane ko? Sai washe gari mai sallan idi. Shine abin da shari'a ta baya. Allah kai mana jagora. Mala yace faqad wajaba hadha alhadith as-sawm bi mutlaqir ru'ya. An ka kalla hadisi Abu Hurairah na ya nuna wajibi ne mutum yi azumi tawai ta hanyar ganin wata, ba sai ka gani ba, ba sai garin ku ba. Wannan kuma shine maganar da malamai suka yi gaskiya. Domin babu ruwanka da cewa garin ku ne ko ba garin ku ba, zance mafi rinjaye shine abinda malamai kenan suka tafi kai.
Balantana an ce watan ya cika, ba wai ta hanyar wani geographical abu aka yi ba aka. Balantana a ce kwanan wannan watan ya cika kwana 30. Allah madaukin sarki ya mana jagora. Mala ya ce wa zahaba Shafi, sai dai akwai zancen da Shafi ya tafi kai, wa huwa ruwayatun inda al-Hanabila, wani zance da Hanabila su ma suka rawaito, anna sawma inna ma yalzumu ahli ru'ya. Wani lokaci suna ganin cewa a'a, wa'inda suka gani shine abin ya zama wajibi akan su. Amma in ka kalli matsalar da su wa'innan malaman suka tattauna, kamar sun nuna cewa kenan mutanen Najeriya kawai su za su yi azumi ne da ganin su, haka mutanen Ghana, haka mutanen kaza, haka mutanen kaza. To bari mu karanta abin da suka dogara da shi, sai mu waye gari sai mu warware matsala. Da me suka dogara? Wa ma quriba min hada, garuruwan da ke kusa da su, min ma tahaddi. Ku ji maganan fa, ganin ɗaukan azumin watan Ramadana, in ji Shafi'i a nan, yana zama wajibi ne ga mutanen da suka ga wannan ainihin watan da kuma garuruwan da ke kusa da su. Me yasa ya ce da garuruwan da ke kusa da su? Domin labari zai ishe su, ko ba shi ba ne ba? Shine dalili. Garin da ke kusa da garin da aka ga wata, misali yanzu Najeriya da Ghana da Niger da Benin da Cameroon da waye da waye da muke maƙwabtaka da su, idan an ga wata kaga su ne wanda suke kusa da mu, ko labari ya ishe su cikin sauƙi za su samu labari. Shine abin da ainihin Shafi'i ya dogara da shi. Sai ya dogara da me? Sai ya dogara da ainihin wani hadisi wanda yake hadisin Kurayb. Ga abin da Kurayb yake cewa, ya ce istahilla alayya Ramadanu, Ramadan ya kare a wajenmu dan mun ga wata, wa ana bisham, amma a lokacin ina garin Sham. Fara'aytu al-hilal, na ga hilal lailatul juma'a, daren juma'a. Thumma qadimtu al-madina, sai kuma na kamo hanya, na kamo na taho garin Madina fi akhir ash-shahr, a ƙarshen wasa. Fasalani Abdullahi ibn Abbas, ina isuwa garin Madina sai Abdullahi dan Abbas ya tambaye ni malakaran hilala, ya ce yaya kabaro Sham, kabaro su suna azumi? Fa kana ya ce mata ra'aytumul hilala, yaushe kuka ga wata ku? Fa qultu, sai nace mai ra'ayna lailatul juma'a, daren juma'a muka gani. Ran yaushe kenan suka tashi da azumi? Ranar Asabar ko ran yaushe kenan za su yi buɗe baki? Ranar Asabar. Yace ranar muka gani. Fa qultu, sai ya ce anta ra'aitahu? Ya tambaye shi da kansa nan ya san sabi ne, ya ce kai ma ka gani da idan ka? Fa qultu na'am, nace na gani. Wa ra'ahu nasu, mutane ma sun gani. Wa samu, sai muka kama azumi. Wa samu Muawiya, Muawiya ma khalifar manzon Allah, dan shine ainihin gwamna a Sham, shi ma da aka ce mai an gani sai muka tashi da azumi ranar Alhamis. Fa qala, sai shi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce lakin na sai nemo ra'aynahu lailatas sabt, mu ba gan shi ba sai daren Asabar. Fala tazalu nasumu, da haka nan mu ba za mu daina ba, za mu ci gaba da azumi hatta nukmila 30, har sai mun yi ainihin kwana 30 muna azumi, aw narahu, ko kuma idan mun ga wata. Kaga azumin mutanen Sham a wannan lokacin da azumin mutanen Madina zai zama ɗaya? Mutanen Sham sun fara azumi ranar yaushe? Ranar Asabar. Mutanen ainihin Madina sun fara azumi ranar yaushe? Ranar Lahadi. Da haka nan kaga mutanen Sham za su iya riga mutanen Madina buɗe baki kenan idan sun ga wata. Sai dan Abdullahi dan Abbas sai ya ce kaga mu za mu ta yin azumin mu har sai in mun ga wata ko kuma idan ya cika kwana 30. Idan sun ga wata a 29, mutanen ainihin Sham sun ga wata a 29, kaga azumin su ya zama akwai bambanci ko? Domin mutanen Sham za su buɗe baki yau, su kuma mutanen Madina za su buɗe baki yaushe? Gobe. Idan har buɗe bakin su ya zama ɗaya, sai idan mutanen Sham ba su ga wata ba sun yi azumi 30, amma zai zama mutanen Sham 30 ne, na mutanen Madina guda nawa? 29. Sai ya ce mu za mu ci gaba ne. Bari ka ji abin da sahabi ya ce ma sahabi, dan Abbas ne, bari ka ji abin da ya ce ne. Sai fa qultu, sai na ce awala takfi, awala taktafi bi ru'yati Muawiya? Amma Abdullahi dan Abbas, yanzu ganin Muawiya bai isa muku ba? Sahabi ne fa, sahabi ne fa, ya ga watan nan, me yasa ba za ku ɗauki maganar sa ba? Bi ru'yati Muawiya wa siyamihi, da azumin sa. Fa qala, sai dan Abbas ya ce mishi la haka da amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah ya umurce mu cewa kowa yayi azumi daga nan sa. Me yasa? Saboda labari ba zai ishe su ba. Amma yanzu a wannan zamanin akwai inda za a ga wata labari bai ishe 'yan Najeriya ba? Dama can saboda babu labari ne. Da haka shi yasa malaman jamhurul malamai gaba ɗaya na duniya suka ce zance mafi rinjaye, zancen da yake shine tabbatacce, kuma wannan shine abin da yake ainihin a shari'ance, duk garin da aka gani na musulunci to duk sauran garuruwan musulmi za su yi azumi. Kun gane magana? Domin labari in ya ishe ku shikenan khalas. In labari bai ishe ku ba ne, shine yanzu ba ku da wani abin da za ku yi sai ku haƙura sai labari ya menene, sai labari ya ishe ku, sannan ku waye gari ku yi ainihin wato wannan azumi. Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora. Wannan shine ainihin wato abin da yake zance mafi rinjaye, kuma shine abin da shari'a ainihin wato ta zo da shi. Malai ce sunan sawmu mustahabbahu, Sunnonin azumi da kuma ababen da aka so mutum ya riƙa yi na azumi. Na farko shine as-sahur. Sahur sunna ne ko kuma abu ne wanda yake mustahabi. Mun sha faɗi tun can baya. Idan aka ce wannan abin mustahabi ne, abu ne da ake so, muka ce shari'a shi da ka'idar shi shine waye yake so, ba malaman garinku ba, ba mutanen garinku ba, a'a, Allah ne da manzansa suke so. Da haka nan ɗan uwa musulmi, mustahabi ba abun wasa ba ne. Idan aka ce wannan abun mustahabi ne, a yadda mu muke ɗaukar cewa abu mustahabi sai maka kaman babu komai dan mu yi shi, ai mustahabi ne. Wani ba za ka yi kaza ba, sai ka ji mutum ya ce to ai mustahabi ne. Subhanallah. Yanzu abin da Allah da manzansa suke so shine kai kuma ka ɗauka abun wasa. Mustahabi yana da girma, sunna yana da girma. To malai ya ce mana farko shine as-suhur, yin sahur. Manzo Allah ya ce tasahharu, ku yi sahur, hadisin dan Abbas wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya ce tasahharu, ku rinka yin sahur, fa inna fi suhuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. Akwai athari wanda yake mawqifi ne a wajen sahabban manzon Allah. Idan sahabi ya makara bai yi sahur ba, sahabbai sukan taso idan gari ya waye, musamman su taso su zo su yi masa jaje, su yi masa jaje. Amma mu yanzu a wannan al'ummar namu sai muka waye gari ma wai har muna iya ba da labarin ni fa bana sahur. Wai yana ganin kamar jarumta ne, ba jarumta ba ne. Yanzu manzon Allah ya ce fa inna fi suhuri baraka, a cikin sahur akwai albarka, amma ka guji albarkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Idan baka iya cin abinci, in baka iya cin abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har shawara ya bayar ya ce ko da kwalga ne na ruwa kai guda ɗaya, yana matsayin sahur ne, yana matsayin sahur ne. A daidai wannan gaba malami suka tattauna suke cewa mafi nagartan abin da za ka yi sahur da shi wanda zai taimake ka ko kana fama da wata ciwon ƙwarsa 50% ko 25% ko 75%, suka ce kai amfani da menene? Kai amfani da garin dabino, kai amfani da garin dabino tare da zuma, ka sha, ka kaɗa garin dabino ko da madara, ko kaɗa garin dabino da zuma, ka waye gari ka lashe shi ka sha shi bakin gwargwado. To haka nan zaka waye gari zaka yi marece, ulsan ka ba zai tashi ba, wannan yiwuwar ba za ka ci ta ba, babu abin da zai garin dabino nan da ka sani, ba ɗanyen ba, busasshen dabino. Ka san akwai bambanci tsakanin nagartar da ke cikin busasshen dabino da nagartar da ke cikin ɗanyen dabino. Nagartar da ke cikin busasshen ya fi na ɗanyen wanda ake yin garin da shi. Da haka ne yana daga cikin abin da zan baku na dafayi, ka waye gari ya zanto kana da garin dabino a je tare da kai, ko kuma kana da dabinon a tare da kai. Dabinon na ga yanzu ya yi tsada, duk ƙwallon dabino guda ɗaya yanzu ₦25 ake saida, kamar yadda na gani kafin Ramadan yanzu ƙwallon dabino guda ɗaya, duk wanda ya sai dabino zai baka labari, idan ka sai na 100 ƙwaya nawa ne a cikin na 100? Ƙwaya huɗu. In ka sai na 200, yanzu ba a ƙulla dabino 50, kwana ƙulla na shida ₦100. Yaushe rabon da ka sai dabino, malam Awab?
Ila kawo ne sati.
Akan kwanan nan kamar ka daɗe baka sai dabino ba.
Shekaran jiya ne saya malam.
Na? ‘Yan ƙanana ne kenan, ba masu girma ba. Nawa ka siya ran nan?
Ni kam ni na kama 350 ma.
350?
A 300.
Yawwa, 300 ko?
Kamar 300 ma ne. Eh.
To Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda suka yi azumi yau ai sun san guda nawa suka ci dabino. Alhaji, guda nawa ka ci dabino? Ko ba ko mudu ka siya kai? Mudu ka suke siya ko? Shi yasa ba za ka gano ba. Mu masu siyan ran nan na zo ni na ran nan na yi azumin na zo ni sai nace a siyo man na 200. Shi din wannan din da shi yake faɗi, a wurin shi aka siyo man na 200 guda takwas aka bani. Eh, ina ga kila saboda kai ne malam Awal, kwastoma ne kai, shi yasa yake zuba maka shi da yawa. Mu da muke siya mu wuce, shi yasa ya tsoda mana. 25 ƙwayar dabino guda ɗaya ₦25, guda huɗu ₦100 kenan. Kafin Ramadan, kagan Ramadan ya zo sai da Allah ya yi da mu. Allah ka kawo mana sauƙi. To wannan garin dabinon yana da kyau, yana da muhimmanci sosai. Na san akwai masu yin garin dabinon nan suna saidawa. Ka je irin su Rahama Store, irin su Sida Amsawa, irin su Dalema da makamantansu, akwai wanda suke yin garin dabino mai kyau mai nagarta. Sai ka siya. Na? Za ka iya ɓarzawa a gida. Kala garin dabinon kala biyu ne.
Akwai mai laushi, akwai kuma wanda ba shi da laushi. Kowanne a ciki ka jika shi da madara ko ka zuba shi ka dama shi da zuma. Idan asuba sai ka ainihin sa hannu ka ɗibo ka sha, ka ɗibo ka sha, ka ɗibo ka sha, sai ka sha ruwa, shikenan khalas. Idan kuma baka da zuman, garin dabinon ka dan sanya madara, ka karkada shi da madara, ka karkada shi ka jika. In baka da shi, ka zuba man ruwa, ka karkada shi ka jika, ya jika sosai, sai ka shanya kayanka, sai ka sha ruwa. Insha Ar-Rahmanu har gari har magariba ba za ka ci ainihin wannan kishin ruwan ba, wannan yawan da zai ke tasowa da wanda zai cutar da ulsanka da zaka waye gari ka ga babu shi. Allah madaukin sarki mana jagora. Akwai wanda suke yi sosai da Ramadana, muna yawan ta'ammali da su dan mutane su amfana da shi, ko ka ci dabino ko ka ci garin dabino. To ana son ai sahur, an gane ko? Ma ne ce wa fi suhur aidan, a cikin sahur ma yaksibuhu al-muslimu min dhikrin wa istighfarin wa du'ain. Wani abin da ke cikin ainihin sahur idan baka yi ba, kana rasa ababe guda uku, in ji malamai. Za ka rasa yin, ba za ka dan baka tashi sahur ba. Da haka nan zikirin da ake yi wajen cin abinci da zikirin da ake yi a lokacin sahur ba za ka same shi ba. Ambatan da ake yi a lokacin sahur ba za ka same shi ba. Addu'an da ake yi idan ana sahur domin Allah madaukakin sarki ya biya maka buƙata akan waɗansu alkhairi, duka yayi asarar su fi waqtis suhur. Kuma Allah madaukakin sarki yana saukowa lokacin sahur ya zo saman duniya ko ya ce wa yake da tambaya a bashi, man ya da'u ne, waye zai roke ni, fa astajiba lahu, amsa masa. Man yas'alu ne, waye yake son in bashi wani, fa wadiyahu, in mika mai insha Allah. Man yastaghfirani fa aghfir lahu, waye yake son in gafarta mashi, in gafarta mashi. Sahur ba an ce ga dole da abin da zaka yi ba, duk abin da yake halal zaka iya yin sahur da shi. Dalili kuwa hadisin Abi Sa'id al-Khudri an annabi yake cewa as-su'ur, in ji manzon Allah, aklatun baraka, wani abinci ne mai albarka, in ji manzon Allah. Fala tad'u, kar ku daina yin sahur. Walau an yajra ahadukum jur'atan min ma'in, manzon Allah ya ce ko da kwalga ɗaya zaka yi ruwa, manzon Allah ya ce kai kwalga a matsayin sahur. Fa inna Allah azza wa jalla, domin Allah madaukin sarki, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alal mutasahhirin, suna ma masu sahur addu'a. Yanzu duk wannan barka sai ya guje maka, in ba za ka ci ba ka tashi ka dan sha ruwa. Wani sai ce wani ya ci abinci wai yana cin azumi. To sai ka sha ruwa, ko shi ma za ka ci azumi. Sai ka sha garin dabino, ko shi ma za ko ka ci dabino, ko shi ma za ka ci azumin. Yanzu duk wannan asarar sai ka shi sa sahabbai suke tafiya su je suna ma ƴan uwansu jaje, sai yau cikin daren nan Allah da manzansa ba su yi maka addu'a ba. Kaga yafi komai asara ko. Wannan hadisin akhrajahu Ahmad wa hasanahu al-Allama Nasiruddin al-Albani cikin littafinsa Sahih Targhib wa Tarhib. Sannan sahur kuma yana da waɗansu ainihin laduba da ake so ta akhirin sahur. Ba a son ka yi sahur da sauri. Ni ban na kwanta zan makara. Haba dan waya, zaka sanya maka kanka zaka makara, sai ka ce kaya sahur ƙarfe 12. A'a, ana son ka yi sahur kusa da ketowar alfijir, kusa da ketowar alfijir. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Dalili kuwa hadisin Anas da yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wa Zaid ibn Thabit tasahhara, da manzon Allah da Zaid wata rana sun yi sahur. Falamma fara gasar da suka min suhurihi ma daga sahur din su, qama annabi, sai ga manzon Allah ya miƙe ila salati, ya tafi za a je a yi sallah. Fa salla, manzon Allah ya mana sallah asuba. Fa qulna li Anas, sai muka ce ma Anas, kam kana baina faragihima min suhurihima, da ainihin da barin su ainihin da gama sahur din su da tayar da sallah, shin yaya tsawon tazaran yake? Wa dukhulihima fi salati, da shigan su sallah. A lokacin babu agogo, balantana ya ce minti kaza minti kaza, ba inventing agogo ba, ko an yi inventing agogo bai shiga ƙasar Larabawa ba. Kala sai ya ce ka kadir ma ya qara'u rajul 50 aya, kwatankwacin gaba sahur din su zuwa tayar da sallah kamar mutum ya karanta ayoyi guda 50. Waɗannan ayoyin guda 50 sai ya ce na cikin suratul Waqi'a, kamar ayoyi 50 na cikin suratul Waqi'a. Kaga kusa kusa ne ko? Ba ka ce ayoyi 50 ba na cikin suratul Bara'a, ko ayoyi 50 na cikin suratul Ma'ida, ko ayoyi 50 na cikin wata sura da take da dogon ayoyi. A'a, gajerun ayoyi ne. Kaga 'yan mintocin babu yawa kenan. Ta'jilul fitr, to shi sahur yana da haka. Da haka nan dan uwa musulmi, kar ka bari sahur ya ainihin ya riƙa kucce ma. Kai sahur domin ka samu wannan albarkan. Wannan shi ke bayar da full package na Ramadan. Kai sahur ɗin. Idan an yi sahur, idan an zo sai me yake gaba? Fitr, buɗe baki ko ta'jilul fitr. Shi kuma ana son mutum ya gaggauta yin buɗe baki, kai maza daga an kira sallah. Malamai ma sun yi saɓani, shin kiran sallah ne ke sa a yi buɗe baki ko faɗuwar rana ne ke sa a yi buɗe baki? Faɗuwar rana, ba kiran sallah ba. Kar ka jira sai liman ya kira sallah, sai ladan ya kira sallah. Da zarar rana ta faɗi shikenan. Shi yasa shekaru 18 da suka wuce baya, ko 17 ko 16 suka wuce baya, da muka zo muka karatun littafin ainihin Ramadan, Baina yadayk. Wannan karatun kusan shekara 20 muna yin shi tun Ramadan. Da muka zo muka yi karatun ga Malam Alina, sai muka ce to dole ne mutum mu dawo washe gare mu zo nan wurin kafin magariba don mu nuna wa mutane yadda ake gane ma rana ta faɗi. Muka koya mutane yadda ake gane rana ta faɗi. Ladanin garin ku dole ne ku koya masa yadda rana ta faɗi. Kai ma wajibi ne ka gane ya ake gane rana ta faɗi. Duk yadda gari ya yi duhu, idan kana da karatu rana ta faɗi, zaka fahimci yadda rana ta faɗi, domin zaka ga duhu a bayan haske. Alfijir fa zaka ga haske a bayan duhu. Muka zo nan muka tsaya muka nuna wa mutane ga yadda ainihin wato alfijir a rana ke faɗi, kowa ya koyar da ake yi. Da haka nan Malam Ali tun daga wannan lokacin zuwa yau, Malam Ali bai taɓa kiran sallar magariba ba sai ya riga ya buɗe baki, dan ya tabbatar cewa ana kiran sallah ne bayan rana ta faɗi, ba ana kiran sallah ba ne sanda rana take faɗi, sai ta riga ta faɗi. Sai haka nan sai ya gama buɗe bakinsa sannan sai ya kira sallah. Kuma bayan ya kira sallah, ba daga ya kare kiran sallah ba shikenan kuma sai a taso sai a zo a sallar magariba. A'a, sai a dan bayar da minti 2 zuwa minti 3 zuwa minti 5 dan mutane su yi buɗe baki cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, dan za su yi munajati da Allah madaukakin sarki. Da haka ku ba su dama su yi buɗe baki. To ana gaggauta yin buɗe baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai maza maza ai buɗe baki idan rana ta faɗi. Dalili hadisin Bukhari da Muslim wanda Sa'ad ibn Sa'ad ya rawaito an annabi daga wajen manzon Allah, qala manzon Allah ce la yazalun nasu, ku ji kalma, la yazalun nasu, mutane ba za su taɓa gushewa ba, bi khairin, suna cikin alkhairi na rayuwa. Alkhairai zai ta dulowa a cikin al'ummar da suka waye gare ma ajallu fidar min suna gaugawan buɗe baki. Kuna sa alkhairi ya dabaibaye ku, ku rinka gaugawan buɗe baki. Kana sa alkhairi ya dabaibaye ka, ka riƙa gaugawan buɗe baki. Shi ka gaugawan buɗe baki ba wai sauri ba ne akan wani, a'a, alkhairan Allah madaukakin sarki kake so ya zubo maka. Manzon Allah ya ce duk waɗanda suke gaggawan yin buɗe baki, manzon Allah ya ce to alkhairi ba zai guce ba, yana zubo masa sosai sosai. In kaga mutane da alkhairi suna gaggawan buɗe baki ne. Shine malai ya ce hal yu'tabaru ghurubi shams am adhanul mu'adhdhin? Shin da kiran sallar mai kiran sallah la ko kuwa da faduwar rana? Da faduwar rana ake amfani, ba da kiran sallar mai kiran sallah ba. A cikin gida ba sai ka jira mai kiran sallah ya kira sallah ba. To da ne ake buɗe baki? Maza sun ya ce arratabu, ana buɗe baki ne da abin da yake danye, huwa tamrul lin. Mun yi karatu da muka zo muna karatun wace sura ce muka yi maganar dabino akai? Wace sura ce? Suratul Nahl ne. A Nahl ne muka yi magana karatun dabino, muka tattauna akan dabino sosai, muka yi magana akan dukkanin fawaid na dabino. Muka ce dabino kala biyar ne, dabino kala biyar ne. Idan mun ce dabino kala biyar, muna nufin category na nunan dabino daga sanda yayi ɗa na farko, daga sanda yayi ɗa na farko. Akwai wani wanda zaka gan shi green, za ka gan shi green, in ka tsinko shi zaka ci, kar ka ɗauka bauri yake da shi fa, zaka ci shi da zaki wanda a cikinsa zaka samu babu ƙwallo ko kada. Wannan shine irin dabinan da ainihin Siddiqa Maryama ta ci, kamar a cikin suratul Maryama da aka ce mata, da aka ce wa khudhi ilayki bi jiz'in nakhla tasaqata alayki rutaban janiya. To aka ce wannan dabinan mace mai ciki ko macen da ta haihu, wanda ta haihu tana da ta haihu sabo, ana buƙatar wannan mata a wannan lokacin dan ta samu nagarta sosai da ƙarfi, jininta ya dawo ababe, ana son ta ci dabino sosai, ba busasshen nan dabinon ba, a'a, cikin first category na guda hudun farko, ko wannan ɗanyen wanda ba shi da ƙwallo, ko na biyunsa, ko na ukunsa, ko na hudunsa, wanda ya nuna kenan, wanda kuke ce mishi ɗanyen dabino ko. Amma muka ce kalolin dabino, species na dabino a duniya, species na dabino a duniya, species, kalolin dabino, species na dabino a duniya, species guda 36 ne. Ana da species guda 36. Wanda suka fi kowa yawan dabino a duniya su ne ainihin ƙasar Saudi Arabia da wanda suke makotakar su. Ka san wace ƙasa ce ta biyar wajen noman dabino? United States of America. Ai sun rena ku, sun rena ku, sun san abin da yake da amfani. Ka ɗauka wai Najeriya ne ko su Ghana ko su Nijar? A cikin ƙasashen da suka fi kowa noman dabino a duniya, United States of America, USA, su ɗin nan da kuka rena su, wani da yanzu za a yi magana za ka ɗauka ma sun san dabino. Na san wani haka zai ɗauka sun san dabino.
Sun shirya zaman duniya mutane.
Sun shirya taimakon kansu, shi yasa suka waye gari suna da shi, kuma suna da kowane irin nau'i na species ɗin, ba wanda ba su ɗauka sun kai ƙasan ba. Duk wa'annan species ɗin guda 36 duk suna da shi.
Najeriya muna noman dabino? Ana dan taba haka nan ko? Kar ka ɗauka fa wai shuwarin can da ake ta cewa shuwari shuwari ko ana cewa mai ado bai da, kar ka ɗauka suke noman tsantsa ba. A'a, tsallaka suke, mafiya yawa suna siyo shi. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma addabi noman sa akwai alkhairi, akwai albarka. Sai ya zuba maka aya guda 15,000 a shekara. Tushe da haka za ka ga yayan gashi nan bila adadin, amma ba ma noman shi. Jigawa suna yi su wajen shuwari shuwarin da ake cewa shuwari
Wani mai gatari. Mai gatari ai su ma duk 'yan Nijar.
bayan Allah.
Duk kusan 'yan Nijar ne.
To Allah ya makasuwancin nasu albarka. To ana buɗe baki ne da raɗaban dabinan da ɗanye, huwa tamrul lin. Mala ya ce shine dabino mai laushi, alladhi lam yaybas, wanda bai riga ya bushe ba, likaunihi qad akhadha min an-nakhli qariban, domin a lokacin ba a daɗe da ciro shi daga jikin itacen ba, yana nan a ɗanyensa, ba a daɗe da ciro shi daga cikin itacen ba. To har yanzu akwai sauran nagartar jikin ganyen dabi, jikin ainihin ita itaciyar dabino, don haka nan ake son mutum ya yi shi. Dalilin haka fa hadisin Anas, kana annabi yuftaru qabla an yusalli, manzon Allah an ruwaito kullun kafin yayi sallar magriba yan azumi yake buɗe baki ala rutabatin, yakan ci ƴaƴan itatuwa danyu da bine. Fa lam yakun rutabatin, in ba shi da danyen dabino, fa tumairatun tumairatun fa tumairatun, da busasshen dabino shine tamr. In aka ce tamr, busasshen kenan. Bi tumairatin, sai manzon Allah ya ci tumairat, shine sai ya ci ainihin busasshen dabino. Fa in lam yakun tumairatun, idan manzon Allah bai samu busasshen dabinon ba, hasa hasawatin min ma'in, sai kamfata kamfata na ruwa hakan nan, sai sha ruwa a madadin ainihin wayannan abin da bai samu ba.
Kamar first category ke ɗan yanayi.
Danyen dabino shi first category kenan. Haka ma hadisin Salman ibn Amir ya ce idan ɗayan ku zai buɗe baki, ya buɗe baki da ainihin dabino. Idan bai samu buɗe baki da dabino ba, to sai ya sha ruwa. Addu'a wa inda al-iftar, kar kai gaggawa, domin a lokacin da za ka yi buɗe baki, Allah madaukin sarki ya buɗe maka ƙofar karɓar addu'a kowace iri ce ka tambayi Allah madaukin sarki, Allah zai baka. Amma yaushe ake addu'a? Wadan za a ga suna yin addu'an kafin su yi buɗe baki. A a a a ka fahimci yadda ake, sai ka yi buɗe baki sannan za ka yi addu'a. Dalili kuwa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa bawa yana da farin ciki guda biyu a rayuwarsa, farin cikin da babu irinsa. To a daidai wannan farin cikin da kake shi ma Allah madaukakin sarki yake yi farin ciki da irin farin cikin da bawa yake. Farin cikin farko shine lokacin da bawa yake buɗe baki. Ka kalli mai buɗe baki, zai wahala ka ga mai buɗe baki hankalinsa a tashi sanda yake buɗe baki. Za ga yana yi, yana jin daɗi, yana murna, saboda me? Ya sauke wani abu mai nauyin gaske a tare da shi. To Allah madaukakin sarki shi ma sai ya farin ciki, yana jira wannan murmushin da wannan murnar da wannan farin cikin da bawan yake yi, ya tambaye ni maza maza in bashi, ya tambaye ni maza maza in bashi. Da haka nan kar ka ce kar ka zo addu'an da ake na buɗe baki sai ka gama addu'an sannan sai ka sa dabino a baki. A'a, ka saba ma addu'a, domin ita addu'a ma ba haka tace ba. Sai ka ci tukuna, ka gama ci tas, ka haɗiye tukuna, ka dawo cikin jin daɗi, sai ka yi addu'an da ake yi na buɗe baki. Wace addu'a ce wanda ake yi? Ga ta nan hadisin da aka samu daga ainihin Abdullahi dan Umar. Sai ka ce me? Zahaba zaman, kishin ruwa ya ƙare. Ka ga daga an sha ko? Dan ba a sha ruwa ba za ka ce kishin ruwa ya ƙare? Ai sai ka sha ruwa za ka ce kishin ruwa ya ƙare. Amma kana cin kishin ruwa sai ka ce ai kishin ruwan ya ƙare. Akwai gwari ciki kenan. To bayan ka gama sha sai ka ce zahaba zaman, kishin ruwan nan da nake ji wanda na ɗauko tun daga can na ibada na kai ƙarshen shi ya tafi. Wa batallatil uruq, wuyana da yake makalkale an dora man wani shari'a mai girma, yanzu alhamdulillah na sauke wannan shari'a. Wa thabata al'ajru, ladan azmi na ya tabbata insha Allah, ba da shakkar cewa Allah madaukin sarki ya bani lada. Bayan ka gama ci kenan sai ka daga hannu sai ka ce Allah ka gani fijo nake so. Ba ita bace buƙatar ka kila. Da Hausa ma sai ka faɗa tunda baka jin Larabci. Allah ka gani fijo nake so. Sai ka gaya ma Allah bayan ka ce zahaba zam wa mutallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah, sai ka tambayi Allah madaukin sarki, ka gaya mar bukatunka. Shi kuma Allah madaukakin sarki saboda wannan farin cikin da jin daɗin, ka fa yi ibada ce wanda ka sha bakar wahala, amma da ka kai ƙarshe kuma sai ka ji kana jin daɗi saboda kayi, kana jiran gobe ka ƙara maimaita da farin ciki da jin daɗi. Na biyu ma Allah madaukakin sarki maza su nake cewa da lokacin da za a ba bawa wannan sakamakon wannan ladan na azumin watan Ramadana, yana farin ciki sai Allah ya ji daɗi. Na ce ni ne zan ba bawa na lada, ban kididdige ba, kuma bawa na ya yarda har ya iso gabana.
Da kuma na zo na bashi yawan ladan, kuma sai yana jin daɗin ladan da na bashi. Ba a fi san nawa za a bashi ba, bai san nawa Allah zai bashi wani lada, amma da Allah ya zo zai bashi a farfajiyar kiyama sai ya ji yana jin daɗi. Shi ma Allah madaukin sarki sai ya ji daɗi, ya farin ciki da wannan farin cikin na wannan bawa, sai ya ce dalilin farin cikin da komai da komai, ku kai shi aljanna, ba sai an duba hisabinsa ba, ba sai an mai lissafi ba. To kuma duk sai mai sakaci da Ramadan, duk mai sakaci da Ramadan, duk wayannan ababan mu kasa. Ko wajen raba abinci za ku yi a masallaci, don Allah ku yi da nizami, wanda za ku ba su waye gari su dawo cikin hayyacinsu sanda za su buɗe baki, ku taimake su minti 15 kafin a kira sallah, ku ba su duk abin da za ku ba su, dawo suna cikin natsuwa sanda za su yi buɗe bakin, kar su manta su tambayi Allah madaukin sarki. Wallahi wani ana fara Ramadan daga farkon sa har ƙarshen sa yana ma mantawa ya tambayi Allah, saboda har kila hurjajen hurjajen yake samun abin da zai buɗe bakin. An kira sallah, an ja da sallah, ya ma manta bai tambayi Allah ba. To in kuka ba su abincin cikin natsuwa minti 15 kafin a kira sallah, kowa ya natsu, har ma kana iya samun kai tambihi ka to ayi buɗe baki, Malam Ali ya riƙa faɗa muku lokaci yayi, magriba yayi, rana ta faɗi, ayi buɗe baki, kar a manta a tambayi Allah madaukin sarki, a roki Allah madaukin sarki, ayi ma Najeriya nan addu'a, Allah madaukin sarki ya kawo mana mafita. Har kana zagaya kana faɗi, kaga abin zai dawo cikin zuciyar mutum ko Allah ka raba ni da wannan talaucin, Allah ka raba ni da kaza, Allah ka raba ni da kaza, yayi kuma ƙasar addu'a, sannan ya buɗe baki cikin farin ciki, cikin jin daɗi. Amma na ana buɗe bakin za gani in yayi haka nan ya dummula hannu cikin ainihin roban kosai, idan ya damƙo kawai sai dai ya sa a baki, ya matsa kuɗin nan yana ci da ƙyar da cikin goshi, da an ce a Daidaita Sahu, kuskura baki kawai zai haka nan kawai waƙar, sai ya zo a Daidaita Sahu, da ya gama kuma ya kosa ya tafi inda zai je kuma a bashi tuwo, sai ya koma, ba ma zai tambayi Allah ba. Bawan Allah talaka. A kira sallah mana Ali. Sai mu yi makruhatis sawm a gurguje, sai mu mufsidatis sawm. Shi ko da ƙwaya ɗaya muka yi. Akwai makruhatis sawm, akwai ababen da an karhanta, ba haramun ba ne, amma an so mutum ya nisanci su idan yana azumi, dan kar ka waye gari daga ƙarshe an gama azumi ya zama baka da tarin lada. An gane ko? Dan haka nan makaruhi ne ka guje su ake so, wanda su karan kansu ba sa karya azumi. Yukrahu lisami fi'l umurin, an karhanta mai azumi ya aikata waɗansu ababe wanda yake wayannan ababen kad tu'addi ila tamada biha ila fasadi sawmi, wanda yawan yin su yana iya ɗaukar mutum zuwa ga azumin shi ya lalace. Amma su karan kansu dan an yi su azumi bai lalace ba. Na farko kaman al-mubalagha fil madmada wa aw al-istinshaq, tsanantawa wajen kuskuren baki da shakan hanci. Kaga an ka tsananta yana iya kaiwa zuwa ga azumin ka ya kare. Inda alwudu, sanda mutum zai yi alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi ya dubi Laqais, wani sahabi Laqais ibn Sabra, ya ce mishi ya Laqait ibn Sabra wa baligh fil istinshaq. Manzo Allah yana koya masa alwala, ya ce idan ka zo zaka yi alwala ka ja ruwa sosai a cikin hancinka, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana azumi kar ka ja. Wato in kana azumi kar ka tsananta wajen kuskuren baki da kuma ainihin da shakan hanci. Malami suka ce in kai da gangan har ruwa ya wuce, to kaga azumin ka ya kare. Na biyu shine alqubla, kiss, mutum ya sumbaci matarsa, ya matarsa kiss cikin watan Ramadan. Dan idan in baka da dauriya, baka da cijiya, idan kai mata kiss kuma sai shedan ya raya ma. Hakan yana iya saka waye gari a ce ko ila wani abu ya faru kuma. To shi ma makaruhi ne, an gane ko? Malai ce sai ida mata nazari ila zawjati aw ila amata. Kuma mutum ya dinga kallon matarsa, duk in ta wulkita yana kallon ta, duk in ta wulkita yana kallon ta, shi ma makaruhi ne, domin wani abu yana iya faruwa, ko kuma baiwarsa. Kaga matarka ko baiwa aka ce ma makaruhi ne, kaga min babul aula kenan ka kame da kallon me matar wani ko jikin wata, ko da a hoto ne, balantana kuma fim. Sai su ce wa bar wai masu menene kace sunan shi, menene ka kira shi na time suke cewa wipe away time.
Yake wife mai
Wallahi idan sahabi ya ji wannan kalmar wipe away time, in sahabi ya ji wannan kalmar, ƙarshen ta har ya mutu zai mutu yana kuka. Ya ji wai wani har akwai wani mutum wai da yake da wani tsari na wave away time, wai bari ya waving wani time, shine fa wannan time baya cikin lissafi, na yi asarar sa ne, ba abin da zan yi da shi, banzan lokaci, la haula wala quwwata illa. To su sahabbai ma cewa aka yi lokacin da suka fi ba nazari akai shine fudulu awqati, shine lokacin da misali tsakanin alwala zuwa sallah, idan ka gama alwala zaka shigo sallah, wani lokaci ne da wanda duk wanda aka tare zai wahala ka faɗi wani me kake yi a kan nan. Ka dai san ka gama alwala ko yanzu zaka je ibada, tsakani ko da minti 10 ne ko minti 15 ko minti 3 ko minti 4, ba ma ka damuwa da shi me zan yi a lokacin.
Sahabbai irin wannan lokaci shi suka ba kulawa, domin sun san sauran lokutan sun riga sun aje su, amma tsakanin abu da abu su suke ba kulawa. Me zan yi tsakanin gama alwalana zuwa sanda zan yi sallah? Me zan yi in samu lada? Dan kai in wasa da fudul auqat. Amma wai har an samu dan su wai yana Ramadan, wai wave away time. La haula wala quwwata. Abin a tuna mai ne fa ya fashe da kuka. Nan wurin mun taɓa analysis ɗin lokaci. Idan kana wasa da lokaci, in kana wasa da lokaci a 24 hours, kawai kana wasa da abin da bai wuce ainihin 30 minutes ba. Kullum kana asaran 30 minutes, kullum kana asaran 30 minutes. Sai ka shekara 50, ka ƙirga ka gani shekaru nawa ka yi asara. Just 30 minutes kawai kake asara, baka komai. Me wave away time awa nawa yake wave? Ila minimum ya ce 1.5 hour ko shine tsawon fim. Amma idan series yake kallo sai i 7 hour, 7 hour, 7 hours.
Wallahi seasons.
La haula wala quwwata illa billah. To ba a san mutum ya riƙa kallon mata. Tafkiri fi sha'anil jima', ko kuma ka zauna ka dinka tunani abin da ya shafar ainihin jima'i, shi ma shari'a ta ce kar ai. Sai ma ce mana da kuma madagul alaqi, tauna cingam. Amma bari mu bayani. Su alamanin Larabawa danko abin da suke manna da shi a madadin cingam ɗin nan, su a lokacin nan ganye ne haka, wata itaciya ne suke cura irin darma, an gane darman nan ko? Shine mafi yawan lokaci suke sa a baki sai su ta tattauna shi, tattauna shi, tattauna shi, tattauna shi har sai ya zama cingam, dan za su manne abu. To shine malam, tunda abu ne wanda akwai shi a shari'a, to tauna irin wannan zaka samu bai da ɗanɗano, bai da komai, wani kuma yana da ɗanɗano a ciki. Shine malam ya ce da tauna irin wannan cingam nan, kana so kai ma yaro danko ko kana so kai wani amfani da shi, to tattauna shi makaruhi ne, baya karya azumi shi karan kansa, makaruhi ne. Ba wannan cingam ɗin ba, kar ka je ka siyo bazuka ka sa a baki ka tattauna ka ce an ce tauna cingam, azumin ka ya kare, azumin ka ya kare. Kar ka tattauna bazuka. An gane maganar ko? To sai dai kawai malamai suka ce amma idan akwai wani abin da ba shi da zaƙi bai da komai, yaro ba zai iya taunawa ba kuma yana da tsananin buƙatar wannan abin, to babu laifi a matsayinka na babba kana iya tattauna masa, ka tattauna ka miƙa ma. To amma kuma ai shari'a ma ta hana ka tauna abu ka fito da shi. Sai da haka nan ka samu wani abu ka dan jajjaga mai sai ka ba shi, kenan an wuce wajen, ba sai ka sa a baki ba. An gane magana? Allah madaukakin sarki mana jagora. Mala ya ce da zauqut da'am, ɗanɗana abinci makaruhi ne. Idan za ta yi dafawa ka ce kwak ce ke ɗanɗana abinci ko? Amma duk macen da ta gwanance ba ta ɗanɗana abinci. To shikenan ka gyara. Mala ya ce mana da zauqut da'am, ɗanɗana abinci makaruhi ne. Ba a so mace ta dinga yawan ɗanɗana, amma ne za ta yi ɗanɗana da kan tsinin harcen ta haka. Idan gishiri ne in ta haka za ta ci ɗanɗanon gishirin, in zaƙi ne ta haka za ta ci ɗanɗanon zaƙin. Babu laifi ga mata idan ta yi sai ta share da harcenta, shikenan khalas, babu abin da ya rage. Dan ɗanɗano baya karya azumi, baya daga cikin abin da ke karya azumi. Malai ce sai alwisal, an hana Wisal, shari'a ta hana Wisal, amma ya kawo shi nan cikin ainihin makaruhat. An karhanta mutum yi Wisal. Menene Wisal? Shine sabi zarci. A farkon musulunci, musulunci ya bayar da daman ai sabi zarci. Shine idan aka ga wata yau kai sahur yau, to ba za ka yi buɗe baki ba sai an kai azumi na uku. Ba ci ba sha sai an yi magariba uku, sai a na uku za ka ci, shine alwisal, sabi zarci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi sai aka hana yin sabi zarci. Da a farkon musulunci an bayar da dama idan Ramadan ya zo, idan kai sabi zarci ka gama Ramadan ɗinka. Idan kai ukun sambal ka gama Ramadan, shikenan sai su ci gaba da yi, sai an kai can sai kai sallah ta su. Sai aka riƙa samu ana samun casualty na mutuwa da abin da ya kama da haka. Sai manzon Allah ya hana, ya ce kowa ya azumin wata Ramadan daidai daidai, kowa ya sha ruwa ya buɗe baki, kowa ya sha ruwa ya buɗe baki, kowa ya sha ruwa ya buɗe baki. Saboda haka nan makaruhi ne. Malai ya ce akwai kuma jam'ur riq, tara miyau a baki. Wabtila'ihu, ka tara shi, ka tara shi, ka tara shi sai ka haɗe. Wa kadhalika ibtila'un nakham, haka nan ma tara majina. Idan ka zo da majina maimakon ka tofar ka zo da kawai sai ta wuce cikin ciki, shi ma makaruhi ne. Wanda zai iya kaiwa wani level na, wanda zai iya kaiwa zuwa wani level, azumin kai zanto babu shi. Malai ya ce da kuma ka waye gari ka dinga ainihin jin kanshi, ka taɓo kanshi, kana dinga jin kanshi, wanda wannan kanshin babu tabbas. Domin akwai kanshin da za ka waye gari a cikin jikinka zai maka amfani mai kama da abinci. In ka ji shi kai zuwa wani level zai maka amfani a jiki kamar yadda abinci ke amfani a jiki. To kaga zai iya ɗaukan ka kenan zuwa ga me? Zuwa ga ainihin azumin kai kare.
Mala ya ce da kuma istimalus siwaku ba'da zawali, da yawan amfani da aswaki bayan sallan azhar. In an yi zawali an so ka dan daga kafa da yawan yin aswaki. Ba wai yana karya azumi ba ne, amma da yawan yin shi yana iya ɗaukar mutum zuwa ga wani abu na daban. So da haka nan wayannan suna daga cikin makruhat da ya kamata mutum ya guda a lokacin da yake azumi. Shine malamai suke cewa wayannan makruhat din su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoro yake cewa farubba sa'imun laysa lahu jaza fi siyamihi illa al-ju' wal atash. Ka kalli duwanyan wancan, ka kalli kaza wancan, ka yi kaza, ladan ka yana targuwa, yana targuwa, yana targuwa, daga ƙarshe sai ka tashi baka da ladan komai, sai dai wahalar yunwa kawai da kishirwa. Kaga akwai hadari a ciki. So mun zo za mu magana akan mufsidatis sawmi gobe. Kuma gaskiya akwai matsalolin da ya kamata mu tattauna akan mufsidatis sawmi nan. Balantana matsala ta farko aljima, shine jima'i. Akwai matsalolin da ya kamata mu tattauna sosai akan idan mutum yi jima'i akwai qada'i wal kafara a tare da shi. Ita kuma matan ba muka yi wannan magana. To akwai waɗansu masail wanda suke da ta'alluki da wannan. Mutum ne yake ramuwan azumin Ramadana, ramuwan azumin Ramadana, ya sha azumi shida, sai ya zo yana ramuwa, ya ɗauki azumin a rana kuma sai ya gama ta shi. Azumin watan Ramadana yake wajibi ne a kansa ko? Sai ya jima'i da ita, da azumin ramuwa sai ya jima'i. Yanzu kafara ya kama shi koko qada'i kawai? Na? Duk mun zo za mu je waɗannan karatukan da abin da ya kama da haka. Mutum ne ya kamata zai yi tafiya, ko mutum ne yana daga cikin wannan zarurar yin azumi bata hau kansa ba, shari'a ta ba shi dama ba azumi a kansa, matafi ko mara lafiya kenan ko wanda yake fama da wani abu, sai ya ɗauki azumi. Mara lafiya ne amma sai ya ɗauki azumi. Dama ka'ida shari'a bata ɗora mai yin azumi ba. An fahimci maganar? Ko matafiyi ne sai ce ya ɗauki azumi, amma kuma kawai da yawa ya gama tasa sai kuma ya kwanta da ita. Yanzu kafara ya kama shi ko qada'i? Idan mun zo gobe za mu tattauna akan waɗansu daga cikin irin waɗannan masail ɗin. An gane maganar ko? Za mu tsaya ana abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya ba mu ikon dubawa da ganewa. Karatuttukan da muka yi da na jiya da na shekaran jiya da na yau duka mun sa akan platform, amma link muka sa a platform nan, ba direct karatu ba, amma link din zai ɗauke ka zuwa wajen karatun. Sai haka nan idan ka je za ka yi ji karatun a channel ne, YouTube channel ɗinmu ne. Sam daidai ne dai data da za ta ci maka a nan shi za ta ci maka a can wajen, ba bambanci. Idan ka je YouTube channel nan ka yi subscribe, in ka je YouTube channel nan ka yi like. An gane maganar ko? Ka yi like ɗin ainihin shi wannan YouTube channel ɗin. Shi yasa muka sanya mutum ya riƙa zuwa can. Duk wanda yake son karatun, in ka riga ka yi downloading babu laifi kana iya bashi, amma ba ka yi downloading ba kawai sauraro kai, dan ba mu rufe ba, ba mu rufe download ba, mun bayar da dama in ka je can zaka iya yin download, amma dai zai nuna mana cewa ka yi download kuma sannan kamar ka saurara ne, dan zai yi reading cewa ka zo ka ziyarci wannan channel ɗin kuma ka saurari karatun a wannan channel ɗin. Akwai dalilin da yasa muke yin haka. Dalilin mu shine akan Heartbeat Care Foundation. Muna ƙoƙarin ya zama maimakon mu riƙa bayar da karatun majanan kyauta, idan an je aka yi subscribing a YouTube kuma aka saurara a YouTube, akwai level ɗin da za mu kai za su riƙa biyan wannan channel ɗin. To kaga yanzu Heartbeat Care Foundation da muke ta cewa a taimake mu, a taimake mu, za mu riƙa samun kuɗi daga can wajen wanda za mu riƙa yin wa'annan ayyukan da muke ƙoƙarin yi. Akwai mutumin da yake samun, akwai masu samun naira 500,000 har miliyan 1 akwai mai samu a wata. Wannan YouTube ɗin da kuke zuwa kuna kallo na mutane, akwai wanda a ƙarshen wata yana samun miliyan 1, naira miliyan 1. An turo mai kuɗin za ka ga in yi converting ya samu naira miliyan 1 saboda viewers da ya samu da kuma subscribers da ya samu. So idan za mu kai marhalar da za mu iya samun naira miliyan 1 duk wata, ba mu buƙatar sai mun yi ta yekuwa, mun yi ta yekuwa, sai dan dai mutane su samu lada. Da haka shi sa muka ce duk karatuttukan mu za mu yi migrating ɗinsu mu mayar da su kan YouTube channel nan, dan a je a yi subscribing kuma sannan a yi sauraro. Subscribers sai mun samu mutum 1,000 subscribers sannan kai qualifying a fara biyan ka. Sannan kuma sai an saurari wannan abin da ka saurara, minute seconds da ake yi, sai an haɗa shi waje da sai an samu 4000 hours sannan za ka yi qualifying. So 4000 hours da 1000 subscribers ya baka automatic za a fara biyan ka. Da abin da ya zama above that, kuɗin ka zai ci gaba da karuwa. Da haka nan ku yi tallan wannan YouTube channel din da mutane su je su subscribing, mutane su yi following, kuma mutane su riƙa sauraron karatu a jikin ainihin sa. Da haka nan karatun Alamatul Bulugh ma, wanda yake son ya ji karatun Alamatul Bulugh, shi ma za mu sa channel din sai ya tafi can. In kuma kana so ka tafi kai tsaye zuwa can ba tare da wannan ba, ka je ka ji karatu kan aka dora, kawai za ka rubuta Qa'atus Sunna, Qa'atus Sunna, K A Sai akwai apostrophe ca, ƙa'atu da s a ƙarshe, sai ka sa sunna, sai ka ɗan raba su, ƙa'atu sunna. Ƙa'a ana nufin hall na Q da Q ne. Ƙa'atu sunna shine hall da zaka zo ka samu ainihin karatuka na sunna a ciki. Ba lalle karatun mu da karatu waɗansu malama ma muna ɗorawa a kai domin mu waye gari mu kai zuwa gaci. Allah madaukin sarki mana jagora. To in mun zo za mu tattauna akan wayannan matsalolin tare da sauran ababen da suka samu. Allah madaukin sarki mana jagora. Abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu ladan shi. Har yanzu dai muna kira a taimaka ma a ita Heartbeat Care Foundation da abin da za a taimaka. Na ga bayan Allah suna ta dan tura abin da suke da shi bakin gwargwado. Mun ce babu kankanta, ko ₦200 ka tura ma Heartbeat Foundation, alhamdulillah, kai ma ka ba da naka contribution nan, Allah madaukin sarki zai bayar da lada. Allah madaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.